Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da aka gabatar da muƙabala tsakanin ƙungiyar Izala ta Jos, wato Izalawan, da Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi bai samu ya zo wajen wannan muƙabalar ba har aka tashi. Izuwa yanzu dai an tona asirin wasu dalilai, wasu abubuwa da ya sa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙi fitowa a zauna da shi wannan muƙabala, wanda ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci nan, wato Sheikh Ahmad Imam, ya fito ya tona wannan asiri, inda ya kawo dalilai da hujjoji wa'anda ya tabbatar da, wanda Sheikh Ahmad Imam ya tabbatar da cewa su ne dalilin da ya sa Dr. Idris ya ƙi zuwa wannan muƙabala ba komai ba. Insha Allahu a yanzu ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin zafafan hujjoji da Sheikh Ahmad Imam ya bayar, wanda ya ce wa'annan su ne suka hana shi zuwa wajen muƙabala ba komai ba. Duk abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi zai ce kawai yana ɓoyewa ne, kamar yacce maganganun Sheikh Ahmad Imam ya nuna a program ɗin da suka gabatar tare da Sarki Zaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Sheikh Ahmad Imam Bauchi, wanda zai ci gaba da karatunsa da yake mana na Lahadi Lahadi. Alhamdulillahi, jiya an zo za a yi zaman mukabala tsakanin Izalan Jos da kuma Sheikh Idris Abdulaziz. Alhamdulillah, wannan abu bata zo ba, mu kuma muka roƙa muka ce a ƙara masa awa ɗaya, suka bi roƙonmu, suka muna wannan halacci, suka ƙara wannan awa ɗaya. Amma gabanin haka a yi wannan zama, kowa ya shaida duniya wanda Sheikh Dahir Umar Suleiman Bauchi da kuma Sheikh Ahmad Imam suka kawo shawarwarinsu. Alhamdulillahi, mun ga abinda su bayar shawarwarinsu, mun ga makamancin irin wannan ya faru. Sheikh Malam Buhari mutum sanda zuwa, muka ga wannan abu ya faru. Alhamdulillahi, Sheikh Ahmad Imam kamar kan da ya saba mana karatu ranar Lahadi, yau za mu ci gaba da shi. Wai wani abu na iya bijirowa shi da ya kamata a waye wa jama'a gaskiya, shine Shak zai waye mana kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki, sannun mu iwar haka. Ina kuma gaida dukkan waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina jaddada sallama zuwa gare ku baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci, kamar yadda za a ga topic ko maudu'i da na bayar cewa Malam Idris ya guduwa muƙabala. Wannan ita ce maudu'in. Duk da na sani a kwanakin baya Malam Idris, kafin mu zo irin wannan rana, ya sake zantuka akan wancan muƙabala da muka gabatar da shi akan abin da ya shafi tasbaha. Sai ya ce ai a wannan muƙabala ma an mun ihu, wa ma'ana dai an mun ihu. A wannan lokaci na so da a ce ya tura ihun saboda duniya su ji wannan ihun. Ni da iya sani na ban ji wani ihu ba, kuma ban san da wani ihu ba. To amma watakila shi ya ji, to kaga yana iya turawa saboda duniya su sani. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, Sarki Zaki, kai tsaye kar mu ɓata lokaci, ina so ka danna mun waɗannan zantuka da shi Malam Idris ya sake, sannan in biyo da abun da zan faɗa a lokacin da muka zo tattaunawa akan mas'alar tasbaha, yadda na bijiro da wannan isnadi saboda in nuna masa isnadin nan ingatacce ne, ba kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya raunanta wannan isnadi ba ko kuma wannan hadisin ba, don raunanta isnadin ko raunanta wannan hadisin yana bayuwa zuwa ga a ce ba za a yi aiki da hadisin akan carbi ba. Wannan ita ce, insha Allahu sai ka saka mun saboda duniya su ji abin da ya faɗa a kai insha Allah.
Yawwa.
Wannan
Na san dai sun san dai cewa duk wanda na irga musu nan, alhamdulillah kowa ya san mun yi muƙabala da su a nan Bauchi. Kai akwai wani ɗan Tijjaniya ma, wani Ahmad.
Kwarai da gaske. Na'am.
Wani ɗan Tijjaniya sunansa Ahmad, ya zo nan saman masallaci na, mun yi muƙabala da shi akan carbi.
Na'am.
Har ma aka dinga masa ihu ya rasa me dai, tun lokacin bai sake dawowa ba.
Na'am.
Yanzu ya koma shafin Sarki Zaki yana ƙarya.
Na'am.
Amma da ya zo nan ba wanda ya zage shi, ba wanda ya dake shi.
Na'am.
To su ma waɗannan 'yan gargajiya ɗin, duk wanda yake son muƙabala ya sanar da rana ya taho mu gaya masa ga iya mutanen da za su zo su. Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Ni ma ɗalibai na za a ƙayyade, tare da cewa dai na san ɗalibai na masu tarbiyya ne, masu da'a ne, ba taɓa dukan kowa a nan ba.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am.
Amma duk da haka dan kwantar musu da hankali, a ƙayyade nasu, a ƙayyade nawa.
Na'am ya Sheikh.
Duk wanda muƙabalan bata shafe shi ba kar ma ya zo shi, sai dai da ba ɗan ɗaukan littafi.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Idan suna son masu ɗauka musu littafai, ko mutum biyu ko mutum uku na za a ba su dama.
Na'am.
Ni ma ba za wuce mutum biyu ko mutum uku ɗin ba.
Na'am.
Wanda su ɗauko min littafai na shiga min da shi cikin masallaci.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am.
Su zo da abun rikodin, mu zo da abun rikodin, kada bayan an yi wani ya ce ko an rage masa ko an masa editing.
Na'am.
Masu rikodin ba zai wuce mutum biyu ba za su taho da shi.
Na'am.
Da wanda zai ɗauka a kyamara da wanda zai ɗauka a audio. Ni ma mu za su wuce mutum biyu ba. Da wanda zai ɗauka a audio da wanda kyamara.
Na'am.
To daga wannan ba wani kama kama ba, kar a yi wani bauɗe bauɗe.
Na'am.
A ce sai an je gari kaza ko an je kaza. Na ba su da mana za a yi lafiya. Ka gane?
Na'am. Na'am.
Su zaɓo kowaye a cikin su inda izalan Jos ne, kowaye.
Na'am.
Yanzu kowaye ba kaidi. Ko gane ba ne?
Na'am ya Sheikh. Na'am ya
Sanarwa ne daga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, ba kaidi, kowaye.
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
In ce ka ji bayani na.
Insha Allah ya Sheikh.
To a sanar da su, a sanar da su.
Insha Allah ya Sheikh.
Yawa. Kada ba su kawo wani sharuɗa fa, ka ni ba wani sharuɗa da ka cewa ne kawai adadin da za su zo da shi shine adadin nawa. Dan ba za a ce dan anguwa na ne a ce ni mutane su cika masallaci ba. Kowa zai ji a social media da a sashi live.
Na'am.
Live.
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Ko gane ba ne, live da a saka.
Na'am ya Sheikh.
Yawa.
Na'am ya Na'am ya Sheikh.
Wannan shine.
Sako zai isa.
Na shi wani ko zauna mukabala, wai ka zo wuri na kana ƙarya.
To
Wani mukabala aka zauna, wani irin ƙarya aka yi shi muke so mu sani.
To da farko dai alhamdulillah duniya sun ji waɗannan zantuka da ya sake kamar yadda yake faɗa. Lalle mun yi muƙabala da shi akan tasbaha, sai yake cewa a cikin wannan muƙabala da muka gabatar har ihu an mun, sannan daga baya sai na zo nan shafinka na Sarki Zaki na dinga ƙarerayi. To duk da Malam Idris bai faɗi ƙarerayin da aka masa ba, sannan kuma Malam Idris bai bijiro da ihun da aka yi ba, har a yanzu dai babu shaida akan waɗannan zantuka da ya faɗa guda biyu. Sannan kafin in zo in yi tsokaci akan wannan mas'ala da muka tattauna da shi akan tasbaha a taƙaice, lallai a dangane da abin da ya shafi wannan muƙabala, kamar yadda yake faɗa cewa ya yadda su ɓangaren izalan Jos kowaye su turo, kamar yadda na faɗa, ai Malam Idris ya amsa wannan muƙabala bai amsa ba. Tun a farko na faɗi waɗannan zantuka, ya amsa wannan muƙabalar bai amsa ba. Ta ina ne ya amsa muƙabalar? Ta inda ya amsa cewarsa ya yadda kowaye ya fito a tattauna da shi, wannan lallai amsawa ce. Amma faɗin cewa a zo masallacinsa, wannan ba amsawa ba ce, domin keɓe masallacinka wannan ba adalci ba ne. Domin idan muƙabala za a yi, tattaunawa za a yi bisa adalci, bai kamata dama a yi a masallacinka ba ko a masallacinsu. A'a, yana da kyau a samu wani venue, kamar yadda misali aka kawo wannan venue wani daban, wato wanda ba naka ba, ba nasu ba. Kaga wannan ita ce cikakken adalci. So kuma a ƙarshen lamari dai kaga baka halarci wannan a zama ɗin ba. To insha Allah zan zo in yi tsokaci a game da rashin zuwanka da irin uzurin da ka bijiro da shi. Sai dai kafin in zo kai, lokacin da muka tattauna mas'alar tasbaha da kai, idan baka manta ba, na yi ƙoƙari in kawo maka hujjoji na akan riƙe tasbaha. Lokacin da nake bijiro da wannan isnadi don in tabbatar wa duniya wannan isnadi kuɓutacce ne, wankakke ne, ka yi ƙoƙari ka katse ni, ka yi ƙoƙari ka katse ni, kuma ka hana ni isar da waɗannan saƙonnin.
Saboda na sani kana gaban almajiranka ne yasa kuma kana alƙalin kanka. Inda misali kaga ba a wajenka hala aka yi muƙabalan ba, akwai kuma alƙali wanda yake hukunci, na san da zai dakatar da kai ba za ka katse ba. Amma dai a yanzu zan iya bijirar wa mutane wannan isnadin da kuma sanin cewa wannan hadisin wanda yake tabbatar da cewa za a iya amfani da tasbaha hadisi ne wanda yake ingantacce, ba kamar yadda irin su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani suke ganin cewa ai hadisin bai inganta ba. Da farko dai, alhamdulillah, lokacin da na bijiro da mas'alar cewa na yi abun da yake tabbatar da riƙe tasbaha ko amfani da tasbaha, wannan zai zama sunna ce takririya. Domin idan an ce sunnar Manzon Allah, maganganun annabi, ayyukan annabi, sa'annan abubuwan da aka yi a gaban annabi bai hana ba, duka waɗannan abubuwa suna shiga daga cikin sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi
A yayin da kai kuma cewa kake annabi bai riƙe tasbaha ba, cewa kawai kake bai riƙe ba, amma ka manta da cewa annabi ya ga ana amfani da tasbaha bai hana ba, wanda kuma hakan ma ai sunna ce. So saboda haka sai nake ƙoƙari in bijirar da wannan hadisi wanda Abu Dawud ya rawaita da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Hakim, kuma al-Imam Hakim ya inganta wannan hadisin, kuma al-Imam Zahabi ya masa muwafaka. A taƙaice shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan hadisin kamar yadda shi wato Sa'ad bin Abi Waqqas da kansa yake ba da labari cewa annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala imra'atin wa bayna yadayha nawan aw hasa tusabbihu bihi, faqala ukhbiruki bima huwa aisar alayki aw afdal. Wata rana Sayyiduna Abdullahi dan Abi Waqqas, wato Sa'ad bin Abi Waqqas, sun shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wata mace ta kasance a gabanta akwai ƙwallon dibino ko tsakuwa tana tasbihi da shi. Sai manzo Allah ya ce in baki labarin abin da yafi falala ko yafi sauƙi a gare ki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi adada ma khalaqa fis sama'i wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi wa subhanallahi adada ma khalaqa baina zalik wa subhanallahi ma huwa khaliq wallahu akbar mithla zalik walhamdulillahi mithla zalik wa la ilaha illa Allah mithla zalik wala hawla wala quwwata illa billahi mithla zalik. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata wannan. Kowa ya sani wannan ai ba ma hadisi ne da ya nuni akan yatsu ko hannu ba. Wannan hadisi yana magana akan falalan wannan adadi idan ka faɗe shi, cewa adadin abun da yake sama, adadin abun da yake ƙasa, adadin abun da yake tsakanin sama da ƙasa, ai yafi wanda zai maimaita sau ɗaɗɗaya. Saboda haka wannan ita ce falalan, wannan shine abun da yafi sauƙin. Kaga wannan ba yana ma batun yatsu ba ne, shi hadisin yatsu daban, wannan daban. Saboda haka ingancin wannan hadisi kaga zai tabbatar da cewa ashe annabi ya ga ana amfani da wannan tasbaha, kuma ba za ka rarrabe ba. Kamar yadda Shaukani yake cewa wal hadithani al akhiran yadullani ala jawazi addi tasbihi min nawa wal hasa wa kadha bi sifha li adami al fariqi li taqririhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li mar'atayn. Har wajen faɗin sa la farqa bainal manzumati wal mansura, babu bambanci tsakanin tasbahar da take watse wanda ba a tsara ba da kuma wanda aka tsara, duka dai hujjar su zai zama cikin waɗannan hadisai guda biyu, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da hadisin Safiya, na cewa shi yasa ma ya ce wal hadithani al akhiran yadullani ala jawazi addi tasbih bin nawa wal hasa wa kaza bis sibha li adami al fariq li takririhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li mar'ataini. To saboda haka wannan hadisi lokacin ina so in kawo masa cewa to raunan tashi da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi wannan bai tabbata ba. Na fara ɗauko maganar isnadin, ina ƙoƙarin in yi magana akai sai ya fara katsewa. Kamar yadda nake faɗa, lallai a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya raunanta wannan hadisi a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa, ya ce hadisi ne da Abu Dawud ya rawaita, kuma al-Imam Tirmidhi ya rawaita, kuma al-Imam Hakim ya rawaita ya inganta, sai al-Imam Zahabi ya masa muwafaka. To a nan sai a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani sai yake cewa shi Abu Dawuda ya rawaici wannan hadisin ta hanyar Ibn al-Haris, shi kuma ya karɓi hadisin daga Sa'id bin Abi Hilal, shi kuma ya karɓi hadisin daga Huzaimata, Huzaimata ya karɓi hadisin daga Aisha bintu Sa'ad bin Abi Waqqas, ita kuma ta karɓa daga babanta. To sai Muhammad Nasiruddin Al-Albani sai yake cewa to Huzaimata da ya zo cikin isnadin hadisin nan majhuli ne, shi kuma Sa'id bin Abi Hilal da ifi ne. Dan haka kaga idan har Albani a wajensa wannan hadisin da ifi ne, irin su Malam Idris sun ɗauke shi a matsayin bai inganta ba, to kaga ba yadda za a yi a tabbatar da hadisin a matsayin hujja na riƙe tasba. To sai nake cewa ai Mahmud Sa'id Mamdu ya yi raddi wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani akan wannan. Domin idan aka duba shi Huzaimata da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce majhuli ne, da farko dai shi al-Imam Hakim lokacin da ya rawaici wannan hadisin kuma ya inganta shi, al-Imam Zahabi ya masa muwafaka akai, bai kawo Huzaimata a cikin isnadin hadisin ba. Don haka Sa'id bin Abi Hilal ya karɓi hadisin mubasharatan daga Aisha bintu Sa'ad bin Abi Waqqas biduni wasidati Huzaima, ba tare da zuwan Huzaimata a cikin wannan isnadin hadisin ba. Don haka kaga a isnadin hadisin da al-Imam Hakim ya inganta babu ma wani mai suna Huzaimata a ciki balle ya zamto majhuli. Don haka kaga a nan shi Albani shi ya bijirar da Huzaimata, shi al-Imam Hakim lokacin da ke kawo hadisin babu wani Huzaimata da ya kawo cikin isnadin da ya inganta. Haka al-Imam Zahabi da ya masa muwafaka bai kawo Huzaimata ba. Kuma alhamdulillah wanda duk ya bibiyi wannan isnadi zai tabbatar da shi akan haka. Sannan sai maganar sa na cewa Sa'id bin Abi Hilalin da'ifi ne. Me dalilin Albani da yasa ya ce Sa'id bin Abi Hilalin da'ifi ne? Yace haka Saji an Ahmad annahu ikhtalada. Ai Saji ya yo hikaya daga Imam Ahmad cewa Sa'id bin Abi Hilalin ya rikice. Saboda haka sai nake cewa a raddin da Sheikh Mahmud Sa'id Mamdu yayi akan wannan mas'ala lokacin da Abu, wato ina nufin al-Imam al-Barzai yake tambayan Abu Zur'a a dangane da Sa'id bin Abi Hilal, sai ya ce saduqun ne. Yayi daidai da maganar da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya faɗa a cikin At-Taqrib, ya ce saduqun. Har ma yake cewa lam ara li Ibn Hazm fi tad'ifihi salafan illa anna Saji haka an Ahmad annahu ikhtalada. Ban taba gani a cikin raunanan Ibn Hazm wani magabaci ba face abin da yake faɗa Saji ya yo hikaya daga al-Imam Ahmad cewa Sa'id bin Abi Hilal ya ruɗe ya rikice. Sai Ibn Hajar ya faɗa a cikin muqaddima ta Fathul Bari lam yasih an Ahmad, wannan bai inganta al-Imam Ahmad ya faɗi haka ba. Sai ya ce kai ka kaddara al-Imam Ahmad ya faɗi haka ma, ya ce al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun wofinta wajen inganta hadisin Saji. Sai yake bijirar da magana akan cewa Sajin nan an haife shi a Misra, ya tafi Madina, ya sake dawowa a lokacin halifancin Hisham. So saboda haka ƴan uwa, abinda nake so mu fahimta a nan, malaman hadisi waɗanda suka tabbatar da cewa Sa'id bin Abi Hilal siƙa ne, akwai Abu Hatim Ar-Razi, akwai al-Imam Daraqutni. Al-Imam Daraqutni kowa ya sani, waɗanda suka karanta layin al-Jarh wa Ta'dil sun san zafinsa. Duk wanda ya ce amuntacce ne to lalle a duba da kyau, saboda al-Imam Daraqutni yana daga cikin waɗanda suke gaba-gaba wajen ilmul jarh wa ta'dil. Yace siƙa amuntacce ne. Haka Ibn Huzaima ya ce siƙa amuntacce ne. Haka nan Ijli ya ce siƙa amuntacce ne. Idan muka koma za mu ga maganar Ibn Hibban ma ya ce amuntacce ne. Haka Ibn Abdul Barr ya ce amuntacce ne. Sa'ad, wato ina nufi Ibn Sa'ad, shi ma ya ce amuntacce ne. To kaga ƴan uwa, wannan isnadin nake so in warware wa Malam Idris. Malam Idris ya ƙiɓir sai yake kakkatsewa don saboda kar a gabatar da wannan isnadi wa al'umma a nuna musu wannan kubutaccen isnadi ne wanda zai iya tabbatar da idan ya kuɓuta lalle maganar tasbaha fa ta tabbata. Saboda haka sai ya ƙi ya bari a kawo wannan, wanda kuma alhamdulillah duk wanda suke sauraron mu sun san wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci. Sannan na sani saboda zamtowansa wato ya zama alƙalin kansa ne yasa watakila haka ɗin ya kasance. Shi yasa ma lokacin da aka kawo wannan batu na muƙabala, yayi misali yake cewa an zo wajensa lafiya kuma an tashi lafiya, to sai dai fa ya sani duk zuwan da aka masa shine alƙalin kansa. Alhamdulillah, wannan karo lokacin da aka zo aka yi batu na abin da ya shafi wannan muƙabala da za a gabatar, wato in na fahimta su mutanen izalan Jos su suka fara gayyatansa wannan muƙabala, kuma a bisani ya amsa. Da ya amsa sai ya nuna cewa to ya yadda kowa kowaye masu turo, ya yadda zai yi wannan muƙabala da su. So amma sai dai a inda kuma ya sa sharaɗi, wanda kuma wannan sharaɗin ba adalci ba ne, saka ta alama ce da guduwa wa muƙabala. Duk wanda kaga yana sa irin wannan sharaɗi to akwai alama na guduwa wa muƙabala. In dai ba guduwa muƙabala ba, bai kamata ya sa irin wannan sharaɗi ba. Na farko, duk duniya za su fahimci adalci. Na'am.
Tun wannan lokaci da ya sha sharaɗi a zo wurinsa kai kake gani?
Ai mutane ba su gane ba, ai tun a lokacin ya tsere wa wannan muƙabala ai.
Oho.
Mutane ne ba su fahimta ba, ai da mutane sun fahimta da ma sun hutar wa kansu ai. Ai lokacin da kaji ya sa wannan sharaɗi na cewa a zo masallacinsa, ya dage cewa sai masallacinsa, to wannan ƙofa ne na ya gudu wa wannan muƙabala ɗin. In ba haka ba, in dai adalci za a yi, kuma dukkan wani mahukunci mai hukunci, in dai zai ce adalcin zai yi magana a kai, to zai ce bai kamata a yi a masallacinsa ba, bai kamata a yi a masallacinsu ba. Ai abin da ya kamata sai a yi a wani waje daban. Kuma wannan alhamdulillah ita ce shawarin da duniya ta ɗauka. Na taɓa fitowa na yi wannan program musamman a wani waje, na ce mutane su rubuta da kansu a ina ne in an yi wannan muƙabala zai zama adalci. Wallahi ni ban samu mutum ɗaya da ya ce a yi a masallacinsa ko a yi a masallacinsu ba.
To wannan sai na wayi gari na fahimci cewa a to lallai fa maganar cewa a yi muƙabalan nan a masallacin wani daga cikinsu bai taso ba, dole a samu wani waje. To kaga da abun da ya kamata Malam Idris da zai gane, mu da muka tashi muka zo har wajenka cikin almajiranka, zuwa fa muka yi gidanka. Ai ina gani idan aka tsara wannan a wani waje ya kamata kai ma ka je. Kuma kai in nan fa ba cewa aka yi ka tafi wajensu ba, ka tuna kai kuma ana zuwa wurinka. Kai da ake zuwa wurinka me yake gudawa? Yana da kyau, ko kuma a'a kana nufin cewa kai ne mai amuntarwa, kana zargin mutane a cewa su ba sa amuntarwa. So idan ka yi haka ina gani akwai rashin adalci a cikin wannan zantuka. Saboda haka ina so mu tafi kai tsaye zuwa ga zancen da ya ɗan faɗa a dangane da dalilin wai waɗannan muƙabala. Me ya faɗa ne kam? Wani abubuwa ne ya bijiro har aka yi batu akan waɗannan muƙabala? Sai daga baya kuma yake ƙoƙarin ya janye kamar ma ba shi ya faɗi waɗannan zantukan ba, ko kuma ba haka ya faɗa ba, yana so ya yi kwaskwarima da kansa. So alhamdulillah, da farko dai ina so ka sa mun kaset na gaba inda ya batu akan al'imamu Malik da mashaba. Wato a wannan lokacin sai mu ɗan fahimci wasu abubuwa insha Allah.
Daga kai magana sai mazhaba, an aiko Imamu Malik ne, wa aiko shi? Lokacin da manzo Allah ya bayyana a Makka abin da ya faru kenan. In ya kawo aya sai a ce masa Lata, Uzza, Hubalu. Sai Allah ya ce a tambaye su, afara aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Allah ce ku tambaye su da Lata da Uzza wa aiko su? Ba amsa, wa aiko su? Allah ne? To in ba aiko su wace dole ya ɗauki maganar su? Abin da aka fara tunkarar manzo Allah shikenan, ya magana ce masa Lata, ce masa Uzza, ce masa Allah ce a tambaye su, afara aitum Lata wal Uzza, ku ba mu amsa, wa aiko Lata da Uzza da kuke faɗa, wa aiko su? Ba wanda ya aiko su. Daga duk wani malami da kawo yau a duniya ba wanda ya aiko shi. Wanda aka aiko mana shine manzon Allah, kuma shi za a tambaye mu. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah ce za mu
Shai kamin kai magana haƙuri.
Na'am.
Wannan kwatance yayi saboda ba an ce wai malamai magadan annabawa ba, malamai suna faɗi annabawa suka faɗi ba.
Na'am.
Sai ai kwatance mai ko kuma wani malami, babban malami da Lata da Uzza, shin ya
To, wato Allah ya saka sarki zaki, ka san waɗannan zantuka da shi Malam Idris ya sake su a game da cewa ba a aiko maka al-Imamu Malik ba, ai abun da ya faru lokacin da aka aiko manzon Allah, idan an yi magana sai a ce Lata da Uzza. To da farko dai abun da nake so duniya ta fahimta, cewa fa lokacin da aka aiko manzon Allah, to yanzu shi ma manzon Allah ne? Ya kamata mutane su fahimci wannan tukuna ma. Da farko cewa yawa, very good, shi ma manzon Allah ne?
Eh, shi malami manzo Allah eh.
Cewa yi lokacin da aka aiko manzon Allah. So saboda haka shi da yake magana na a matsayinsa na waye yake magana? A matsayin da cewa shi ma idan ya yi magana za a ajiye maganar kowa kenan? Shi ma idan ya fito ya ce kaza za a bar na kowa a dawo kan nashi kenan, ko kuma me yake nufi da wannan magana? So saboda haka, na'am, na'am.
Amma shi Imam Malik ra'ayinsa yake kawowa ko dai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawowa?
Ai da farko alhamdulillah sarki zaki, wato babban abin da nake so duniya su fahimta akan wannan batu na cewa ba a aiko maka al-Imamu Malik ba. Duk lokacin da mutane suka sake irin su al-Imamu Malik, to sun sake hadisan manzon Allah, sun sake sunnar Manzon Allah. Abin da yasa babu wani hadisi daga cikin hadisai waɗanda in dai zaka ce waɗannan hadisan suna gaba-gaba a wajen isnadi, da farko ma ana gabatar da ruwayan da aka samu al-Imamu Malik a cikinta. Domin malamai da suka zo suna maganan asahhul asanidi, mafi ingancin sanadai na hadisi, al-Imamul Bukhari da kansa yana gabatar da isnadin da ya ƙunshi al-Imamu Malik, hatta al-Imamul Bukhari. To saboda haka kaga kenan a lokacin da aka cire tasirin irin su al-Imamu Malik, to wallahi hanya ne na rushe hadisan manzon Allah, hanya ne na rushe sunnonin manzon Allah, hanya ne na wargaza sunnonin manzon Allah da rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Babu wani da zai ce maka annabi ya ce ko ya aikata a yanzu, ba zai yiwu ba. Dole ne idan ka ce annabi ya ce ko annabi ya aikata, a tambaye ka wa ya ce annabi ya ce. Wannan ka'ida ce na malamai, shi yasa ma suke cewa da ba don isnadi ba Da wanda yake son, wato da kowa ya faɗi abin da yake so. Laulal isnadu ba laqala, wato man sha'a ma sha'a, da wanda ya ga dama zai faɗi abin da ya so inda ba don isnadi ba. To saboda haka ka gani, ko da Sahih Bukhari ka faɗa, ko Sahih Muslim, ko Abu Dawud, ko Tirmizi, ko Nasa'i, ko Ibn Majah, ko Musnad al-Imam Ahmad, dukkanin waɗannan littattafai baki ɗaya cike suke da isnadan da ake biyowa ta kan al-Imam Malik. Ran da aka cire irin su al-Imam Malik ko al-Imam Shafi'i ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal, ya zama an cire su ko kuma an koma ana ɗaukan su ba su da wani tasiri, to shi kenan an ɗauki hanyar rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin shi kansa da yake magana, inda ma adalci za a bi, shi kansa idan ya ce annabi ya ce, ya kamata a tambaye shi, eh, wa ya gaya masa annabi ya ce? Dole ya kawo isnadi. Eh, idan ya ce annabi ya aikata kaza, sai a tuntuɓe shi, a ina ne annabi ya aikatan, ya zauna da annabi ne? Dukkan wani hadisi da zai kawo a duniya dole sai ya sama masa isnadi tukuna. Isnadin nan kuwa ana samun irin su al-Imamu Malik. Kuma abin da nake so duniya ta sani, shi fa al-Imamu Malik akwai shaidarsa a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al-Imamu Shafi'i akwai shaidarsa a cikin hadisin manzon Allah. Abin da nake nufi, dukkaninsu suna da gurabe cikin hadisin manzon Allah. Lokacin da manzon Allah yake cewa ya kusata mutane su ɗebi hanyar nemo ilimi, ba za su samu wani bijimin malami kamar alimul Madina ba. Wato alimul Madina nan malamai da yawa sun yi tawilin sa da al-Imamu Malik. Shi kuwa al-Imamu Shafi'i ya samu shaida cikin wani hadisi da manzon Allah ya sifanta wani saurayi da ilimi. Malamai da yawa sun yi tawilin wannan hadisin akan al-Imamu Shafi'i. To da farko dai, shi da yake cewa ba a aiko maka al-Imamu Malik ba, kai mai basira, kai mai hankali, kai mai tunani, daga wajen kawai zaka bashi amsa, ai kai an aiko ka ne? Ya kamata sai ka ce kai din an aiko ka ne da kake magana, ko a matsayin an aiko ka. Babu wani hadisin da zaka iya kawo mana a kaka ce wannan daga annabi ne. Kuma wallahi abun mamaki, wai a yau irin su al-Imamu Malik yau, inda misali ta fiska mai kyau, babu wani alamar reni, babu wani alaman a watsarwa, sai ka ce a'a ba a aiko al-Imamu Malik ba, ko ba a aiko al-Imamu Ahmad ba, ko ba a aiko, to ai zaka iya faɗa sahabbai ma ba a aiko maka su ba, in ta fiska wacce take mai kyau ka faɗa, ba ta fiska wacce take mara kyau ba. To amma dai idan kana faɗa don mutane su daina ganin tasirin Imamu Malik da suka riƙa a matsayin abun koyi saboda koyin su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin al-Imamu Malik yadda ratan, wato ratansa yake da kai, ya kai yadda sama ta bakwai yake da kai. Wato ma'ana ratan ku da irin su al-Imamu Malik ya kai yadda sama ta bakwai yake tsakaninka da shi. Na farko, yan uwa, al-Imamu Malik ne fa yake karantar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kunama ta masa harbi shi da bai motsa kafar ba. Sadda ya haɗa zufa aka zo aka ce ya cire kafan, yana cirewa sai ga duhu. Aka ce imam ya baka yi magana ba? Yace ya ina karantar da hadisin manzon Allah in yi magana? Wa'annan irin waɗannan irin su wala Idris yanzu dan Allah yanzu kunama ta masa harbi ɗaya, yana karantar da hadisin manzo Allah, zai iya haƙuri misali? To kaga me Na'am.
Ya tsere. Nace ganin kunama ba kawai ya tsere.
Yo yawa ya to na'am. Na'am.
Kai kana son kai a saurare ka, amma shi kana na Imamu Malik.
Very good, very good, very good. Ai yanzu ka san abin da yake faruwa, duk wanda ya ce zai raba ka da al'imamu Malik, to yana so ya haɗa ka da kanshi ne. Kuma lokacin da yake so ya haɗa ka da kanshi nan, to ya kai ma al'imamu Malik ɗin riko da sunna ne, ya kai al'imamu Malik ilimi ne, ya kai al'imamu Malik tsoron Allah ne, ya kai al'imamu Malik gudun duniya, ya kai al'imamu Malik gaskiya, ya kai al'imamu Malik, ya fi al'imamu Malik amana. Ma'ana dai duka waɗannan ɓangarorin idan ka gwada su za ka ga al'imamu Malik ya tsere masa yadda sama ta bakwai ta tsere wa ƙasa. So amma abun mamaki shine, kuma sannan al'imamu Malik ɗin nan ana iya samunsa cikin isnadin hadisi a yi amfani ma da shi. A yayin da kai da kake batun al'imamu Malik ɗin nan babu alaman sunanka a cikin isnadin hadisi, babu alaman sunanka ko misƙala zarratin. To saboda haka a lokacin da kake ƙoƙari ka raba mutane da tasirantuwa da al'imamu Malik, kana so su dawo su tasirantu da kai. Idan ka ce ba za su bi mashabar al'imamu Malik ba, mashabar ka kenan za su dawo. Domin sharaɗi, idan ka ce za ka raba su da mashabar Malikiya, tabbas to za su dawo bin ka kai ɗin. To kai ɗin za su bi ka a matsayin kai kuɓutacce ma'asumi kenan, ko kuma kai ma mai kuskure ne kamar yadda za ka tuhumi al'imamu Malik cewa mai kuskure ne. Kuma kamar yadda nake gaya wa duniya, Idan misali mutum yana cire maka tasirin al-Imamu Malik da sunan ai al-Imamu Malik ma yana kuskure, to ka kaddara cewa al-Imamu Malik zai yi kuskure, yayi kuskure uku, kai kayi 1000, akan ka ɗaga mutane daga kuskure uku ka dawo da su kuskure 1000, ai gwanda ka bar su akan kuskure uku akan ka dawo wajen mai kuskure 1000. Kuma wanda yake tattare da kuskure 1000 nan ma zaka iya cewa har da ganganci yana haɗawa, tare da cewa wa'incan kuma ana kyautata zato idan ma kuskure ne to kuskure ne na gaske, ba su abu bisa ganganci ko laifi bisa ganganci, wannan a bisa kyautata zato da muka musu. Saboda haka duk lokacin da kaga mutum ya dage akan batun al-Imam Malik ba a aiko maka shi ba, so lallai masu jin wannan da kyau su saurare ni da kyau. Ya kamata duk wanda ya faɗi wannan maganar ka mayar masa da cewa kai ma ba a aiko ka ba. Maganar kuma sunna, idan akwai wanda ya ce yana koyi da al-Imam Malik saboda koyinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma duk koyin nan fa sun riga sun fita, su kansu al-Imam Malik din kowa ya faɗa in sahal hadisu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta wannan shine mazhabata. Al-Imam Malik ya faɗi irin wannan, al-Imam Shafi'i ya faɗi irin wannan, al-Imam Ahmad ya faɗi irin wannan, al-Imam Abu Hanifa ya faɗi irin wannan, dukkaninsu sun faɗi irin wannan. So saboda haka ba zai yiwu ma a duniyar musulunci yanzu mutum zai yi amfani da hadisin manzon Allah a ce kuma bai biyo ta kan irin su al-Imam Malik ba. Al-Imam Bukhari ka duba isnadai da yawa waɗanda suka ƙunshi al-Imam Malik a ciki, haka al-Imam Muslim, haka Abu Dawud, haka Tirmidhi, haka Nasa'i. Ba za ka raba al-Imam Malik da isnadai ba. Shi yasa ma idan ka ɗauki irin su al-Imam Shafi'i kafin a samu Sahih Bukhari, abinda suke gabatarwa shine muwadda ta al-Imam Malik. Al-Imam Malik lokacin da ya gama wannan littafi ruwa ya je ya ce ya Allah, in abin da yake cikin wannan daidai ne ka tabbatar da wannan littafi a saman ruwa. Haka ya tabbata a saman ruwan bai nitse ba. Sannan ka duba fa al-Imam Malik in aka dawo ta fagen girmama annabi, a Madina bai sa takalmi, a Madina bai sa takalmi, saboda a gwada maka yadda yake jin manzon Allah kuma yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana dai ta kowane ɓangare idan aka juyo batun wai ka kawo al-Imam Malik saboda wasu sun riƙe al-Imam Malik a matsayin mashabi a gare su, ka ce wai za ka raba su da wannan mashabin, a so kake ka raba su da abin da ya fi, ka dawo da su zuwa ga abin da yake ƙasa, ka raba su da abin da yake sama, ka dawo da su abin da yake ƙasa. Idan kana batun kurakurai ne, ba wanda ya kai ka kurakurai. Kuma sannan waɗannan hadisai ne fa suka haddace sarki zaki. Daga cikinsu irin su al-Imamu Malik ɗin nan da kake ji, su Shafi'i da waɗanda suke makamantansu, daga wanda ya haddace hadisi miliyan 1, sai wanda ya haddace hadisi 500,000, sai wanda ya haddace hadisi 700,000, sai wanda ya haddace hadisi 400,000, sai wanda ya haddace hadisi 300,000.
Na'am.
Kuma galibi suna wannan haddan da isnadi, wanda a yau kai da kake cewa ba a aiko maka Malik ba, in an ce ka kawo hadisi 10 da isnadi, ba dole a samu waɗannan 10 da kyau da isnadi daga gare ka ba. Sannan idan ka ga hadisi 10 sun ga 1000, idan ka haddace 10 sun haddace 1000, idan ka ga 1000 sun ga miliyan, in ka haddace 1000 sun haddace miliyan. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal yana da haddan hadisi ya kai miliyan 1, Abu Zur'a yana da haddan hadisi ya kai 500,000. So irin waɗannan wai dan Allah idan ana domin ina tabbatar maka sarki zaki a wannan zamani da muke ciki, wani in ka bar shi sai ya ce maka ma ba a taɓa malami irin Malam Idris ba, shi a wajensa yana ganin haka. Ka san yanzu al'amarin fa an yi nisa, an tafi da nisa. So saboda haka wannan kaga yana tabbatar wa duniya baya leƙa littafi gaba ɗaya. Dukkan waɗanda suke irin waɗannan maganganu, to in ka duba za ka ga idan da suna bibiyar littattafai ma ba za su saurari irin waɗannan zantuka da yake sakewa ba kwata-kwata. Yawa, saboda haka ba yadda za a yi ture irin su al-Imamu Malik ko cewa al-Imamu Malik ba a aiko maka su ba, ture hadisan manzon Allah ne, ture sunnonin manzon Allah ne, domin suna nan cike a cikin isnadan hadisi. Dole sai ta wajen su ne ake zuwa ga annabin ma. Duk wanda zai ɗauko hadisi sai ka ce haddasani fulan an fulan an fulan an fulan, sannan ka ce an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. In ba haka ba sai mu fara bincikensa, duk hadisin da ya kawo sai mun tambaye shi. Idan ka ce annabi ya ce kaza, sai mu ce ka rayu da annabi. Idan ka ce annabi ya aikata kaza, sai mu ce annabi a ina ka gan shi har ka ga ya aikata. Dole ka dawo ka ce mana ga inda ka samo. To inda ka samo ɗin nan kuma watakila za ka fara ambaton wanda ma bai kai al-Imam Malik din ba. So daga nan kuma sai ka faɗi wanda yake sama da shi, wanda yake sama da shi, har ka je ma kan al-Imam Malik din. So saboda haka inda mutum ma yana da basira, al-Imam Malik ɗin nan su ne suka fi kusa ma fa da zamanin manzon Allah. Saboda a wa'insu akwal, akwai akwal da suke ganin cewa su al-Imam Malik sun ga ma sahabban annabi. To ko da ma ka ce ba su ga sahabban annabi ba, sun rayu da manyan tabi'ai waɗanda suka ga manzon Allah. Kai kanka ka san da tsoron Allahnsu da gudun duniyansu, kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana guda masa daidai.
Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. Don haka ina nasiha wa al'umma, kar ku bi irin wannan magana. Duk wanda ya raba ka da al-Imam Malik ko al-Imam Shafi'i, yana so ya haɗa ka da kansa ne. Shi kuwa lokacin da ya haɗa ka da kansa nan, shi kuma bai kai ya riƙe ka ba, domin bayi da ilimin da zai iya riƙe ka. Bayi da ilimin da zai iya riƙe ka. So saboda haka waɗannan su ne garanti, waɗancan su ne garanti. Saboda haka maganar mashaba, ka ce wai zaka rushe mashaba, to amma yau idan da mutum ya bijiro da cewa a'a, abin da ba a so shine kungiyanci, ko kuma kana mashaba ka dinga ta'assubanci, wannan kan da sai a ce maganarsa tana kan hanya, wannan muwafaq, wannan babu wanda zai saba ga duk wanda yake da hankali, ko mutum ya saba ma to son ransa ne. Amma misali idan ka ce saboda kana mashabar Malikiya kar ka ce to a Shafi'iya ba za ka ɗauki wani abun da ka tabbatar ya fi dalili ba, a wannan sai a ce a'a, to wannan kan ta'assubanci ya shiga, to wannan kuma layin sa daban ne. Amma ba wai magana ne akan a rushe mashaba ko kuma a'a a yi batu akan al-Imam Malik ba a aiko maka shi ba. Wannan ita ce. Ina mu tafi gaba na uku a inda yake kawo yawa, mu je magana ta gaban saboda mutane su ji me yake faɗa a wajen.
Shai mu takaita saboda lokacin minti 40.
Yawa to ƙwarai da gaske, to babu laifi.
To wai ga tambaya, ai da malikanci ake fakewa, ko ba haka aka ce ba? Ai mu yan Afirka ta Yamma mu malikiya ne. Alaramma na ce sai ka kawo mun ayar da aka ce yan Afirka ta Yamma Imam Maliki aka turo musu. Kawo aya mana. Ba aya. Kai ku ce Allahu Akbar. To ni ina da ayar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi za a yi koyi da shi. Allah ya ce wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
To dakata, da aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, annabi ake nufi ko Imamu Malik? Ba ku an samu ba. Wa ake nufi? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Da aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma arsalnaka kadina annabi ake nufi ko Imamu Malik? Wa ake nufi? Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
A ya isa, full stop, full stop, full stop, full stop. Da aka ce inni rasulullahi ilaikum, annabi ake nufi ko Imamu Malik? Akum rasulu fakuzu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Da aka ce wa ma atakum rasulu, annabi ake nufi ko Imamu Malik? Wa ake nufi? Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa la tabdilu a'malakum.
الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
وليحذر الذين يخالفون عن امره.
وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
إنما كان قول المؤمنين.
To da farko dai abin da nake so in haska wa duniya, lokacin da Malam Idris ya shiga cikin wannan rintsi, to an riƙa saka waɗannan zantuka na Sheikh Kabiru Gombe dan ya zama abu ne wanda shi ma zai kafa hujja da shi akan fa yana da magoya baya daga ɓangaren waɗanda suke ma da ƙungiyar Izala. To da farko dai abin da nake so duniya su fahimta, da shi da Malam Kabiru Gombe dukkansu wannan layin da suka ɗauko wallahi ta fi ƙarfinsu. Domin ba za su iya fitar da kansu akan wannan ba dukkansu. In kuma suna nan, shi ma Malam Kabiru za su iya haɗuwa da shi da Malam Idris ɗin su tinkari muƙabalan, ai za su iya haɗuwa sai su haɗa kai don su tinkari wannan muƙabala. Abin da nake so wato su fahimta a nan, sun ɗauki musamman Malam Kabiru Gombe a nan ya ɗauki wani ɓangaren wasu ayoyi sai ya bar waɗansu ayoyi. Kaga a nan abun tambayar a nan, ai ɗazu kai da kanka sarki zaki ka kawo batun malamai, sai kace al'ulama warasatul anbiya'i, sai kace malamai magada annabawa. Ya faɗi wannan ba manzon Allah ba ne? Sannan idan muka koma alqur'anin ne ya ce fasalu ahlaz dhikri in kuntum la tu'minuna, ku tambayi ma abota sani idan ba ku da sani. Wayanda za ku tambayan annabin ne za ku je ku tambaya a yanzu, ko kuma waye za ku tambaya?
Na san dole zaka ce ahlul zikrin nan kowa da fanninsa zaka tambaye shi akai, kuma ashe kenan ya kai a tambaye shi yasa. Dubi Alkur'ani abin da yake faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, iyaka masu tsoron Allah malamai. Ashe kaga malamai suna da tasiri. Idan babu malami, wa zai gwada maka annabi? In ba malami, wa zai gwada maka alkur'ani? Saboda haka waɗannan kawai suna kawo wani ɓangaren wa'insu ayoyi sai su aje wa'insu ayoyin, su kawo ɓangaren wasu hadisai su aje wa'insu hadisai. Wa ya taɓa cewa ba annabi ne aka aiko maka ba? Dukkan ɓangaren musulmi, dukkan wanda ya imani da Allah da manzon Allah ba zai ce maka ba annabi ne aka aiko masa ba. Saboda haka kawai kuna juya magana daga muhallinta, ga abin da ake magana daban, ga inda kuke karkata daban. To saboda haka a daidai wannan gaba, a cewa shi ma Kabiru yana ƙoƙari ya maimaita wannan a kawo inda aka ce al-Imam Malik ne aka aiko maka ko aka turo maka. Ai Allah da ya jumlata muhimmancin malamai an gaya maka, an gama maka. al-Imam Malik yana daga cikin malamai, ko baka yadda malami ba, amma kai ka yadda kanka malami ne? Misali, in har ka yadda kanka kai malami, to na san ko ba za ka musanta al-Imam Malik malami ba ne. To Allah ya faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, iyaka masu tsoron Allah malamai ne. Kuma Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota sani in ku ba ku da sani. Waɗanda za mu tambaye su nan, na tabbata kai ma ba za ka ce annabi ne aka ce mu tambaya ba kawai. A'a, malamai su ake tambaya a nan, su kuma sai su gaya maka manzon Allah ɗin, su gaya maka alqur'ani ɗin, su gaya maka ilimin. Saboda haka wannan usulubi da suka ɗauko, in ma yana gani Malam Kabiru ya faɗi maganan da ta dace da tasa, to da shi da Malam Kabirun duk ana gayyatan su su fiskanto muƙabalan kawai. Tunda yanzu shi ai kaga an gayyace shi wannan muƙabalan ya ƙi ya amsa, ya guje wa wannan muƙabalan, to yana iya gayyatan shi Malam Kabirun don su fuskanci muƙabalan tare. Kuma gaskiyar magana ina mamaki, Sarki Zaki, kamar musamman ga Sheikh Kabiru Gombe, wanda kana ɓangaren Izala, kana ɓangaren ƙungiya, wai har kai ma kana magana ka yi maganan cewa ba Imam Malik aka aiko maka ba.
Na'am.
Wato kenan saboda ɓangaren Izalan Jos watakila suna yadda da mashaba, kai kuma baka tasirantuwa da mashaba, shi zai saka faɗi haka. To abun mamaki, wanda yake ƙungiya ya ture mashaba bai ture kansa ba, Sarki Zaki? Ka ji tambayan da na faɗa?
Na'am.
Eh, abun da na faɗa ba?
Na'am.
Eh, yawa, abun da na faɗa tambaya na yi ai. Nake cewa misali wanda yake ƙungiya in ya ture mashaba bai ture kansa ba?
A ya tura kansa, ya tura kansa.
To ka gani, to saboda haka ina gani Malam Kabiru idan ma ya faɗi waɗannan zantuka, to lallai ba su da madafa, ba su da matabbata. Iyaka dai a inda suke da gurbin suna nan cewa annabi ne aka aiko wa kowane musulmi, kai annabi ma zuwa ga dukkan musulmi da waɗanda ba musulmai ba, kafatan ne baki ɗaya, babu wanda ya taɓa Musa wannan.
Na'am.
Na san dai mu ba mu Musa haka ba, kuma na sani akan batun abin da ya shafi waɗannan muƙabala ɗin. Wallahi akan abubuwan da ake tattaunawa, ni kaga dai a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu bana daga ɓangaren Malam Idris, bana daga ɓangaren Izalar Jos, amma akan wannan ƙadiya Izalar Jos ɗin sun fi gaskiya, akan wannan ƙadiyar Izalar Jos sun fi daidai. Abin da yasa na faɗi haka, rawani da ake tabbatu a kai yana ƙoƙari ya nuna cewa ai al'ada ne. To da farko dai rawanin nan manzo Allah ya sa can, cewa kai manzo Allah bai riƙe tasba ba shi yasa kar a riƙe.
Na'am. Sallallahu.
To an samu kuma inda manzon Allah ya saka rawani, nan ma kuma kana ƙoƙari ka nuna rashin muhimmancin abu. So me ake nufi kenan? So idan har za a samu hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi a cikin Sahih Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Musnad al-Imam Ahmad, duk wanda suke tabbatar da wato cewa manzo Allah ya sa rawani, to ai an gama, an gama. Ko da misali zaka ce al'adar Larabawa da annabi ya zo yayi, shikenan ya zama addini. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan batun abun da ya shafi sallama biyu ko sallama ɗaya ko sallama uku, mu a wurin mu duka daidai ne, saboda an samu hadisi akan sallama biyu, an samu hadisi akan sallama ɗaya, an samu hadisi akan sallama uku. Haka idan ka ɗauko batun jiyarwa da ake ta magana a kai, wannan jiyarwa Shehu Usman bin Fodiyo a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, duk wanda zai batu akan sunna da bid'a a wannan ƙasa yana bayan Shehu Usman bin Fodiyo. Amma me ya faɗa akan abin da ya shafi jiyarwa? Hasali cewa yayi lokacin da yake cewa lallai wannan dalili, lokacin da ake bijiro da wannan hadisi da cikin Sahih Bukhari akan jiyarwa, sai ya ce lallai wannan kuwa ya kai matuƙa cikin dalili. Ya ce to ina ga wanda zai ce wa mai jiyarwa ɗan bidi'a ko fasiki ko kaza, yayi ta lissafin kalmomi. Sai Shehu Usman bin Fodiyo ya ce to lallai shi ya fi cancanta da irin wannan kalmar.
Ma'ana idan ka ce mai jiyarwa dan bidi'a ne, to kai ne tacaccen dan bidi'a, in ji fa Shehu Usman bin Fodiyo a cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna. To saboda haka kaga kenan wannan idan har Shehu Usmanu da ire-irensu za su kalli wannan hadisi su ce ya kai matuƙa cikin dalilin jiyarwa, to kai da zaka zo aka ce baka ɗauki wannan ba, to ka je ka riƙe mana fahimtar ka kawai. Amma dai ka san wanda yake yana da dalili. Batun cewa ai saboda rashin lafiya ne yasa annabi yayi, annabi dai da aka idar da sallan bai ce saboda rashin lafiya ne aka yi ba, saboda haka kar a sake yi ba. Da annabi ya faɗi haka shikenan da ya zama dalili. Amma haka lokacin da ake ce maka akan jilsatul istiraha, zaman hutu, da aka ce maka a wannan saboda lalura ne yasa aka yi, kace a'a ai hadisin bai ce saboda lalura ba, cewa kai tunda annabi dai yayi shikenan, ba haka ba ne? To amma a nan kuma kana dagewa akan ai saboda rashin lafiya, can kuma ka ki karɓan cewa saboda tsufa da shauransu aka yi wannan zaman hutu din. Saboda haka shi yasa ka gane ko sarki zaki, ni dai abun da na gano shine magana ta gaskiya, Malam Idris ya fuskanci akwai challenges da yawan gaske akan wannan muƙabala, shi yasa kawai gaskiya bai halarta ba. Maganar duk wani batu na cewa an hana shi, don akwai wasu abubuwa da nake so lallai mu dan saurara kar abun yayi yawa sosai, kunna mun na gaban kawai, saboda kunna mun na gaba.
Fitarwa abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Ka ga dama kai ta kirkire kirkiren karerayi ka faɗa abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Amma muƙabala da ita ilimi shi za mu yi. Ka ce kai baka yarda a bani lokaci in yi jawabai na, in na gama kai ma a baka ba, saboda kai ka saba da hayaniya. Kuma ka ce mun masallacinka akwai aminci, amincin ne da kanka kake cewa kun zo muƙabala da wani akan carbi aka yi masa ihu, wurin aminci kenan. Ya ce masallacinsa akwai tarbiya, masu tarbiya ne suke ihu a masallaci? Da Allah tambayan ku nake. Shi da bakinsa bai faɗa ya ce har aka yi masa ihu a ina? A masallacinsa. To ina kake da masu tarbiya kai da suke ihu a masallaci? Sannan kuma ni ina zai yarda da kai? Malaminka da ya ce kai almajirinsa ne, shi ya ba mu labari. Har gidansa ka je ka same shi, har gida ka je, kai baka yawo sai da bindiga. Kuma Allah da ya tashi jarraba ka ya jarraba shi, sai bindiga ta tashi a falon malam. Kai yanzu ni ai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum. Da Allah wannan magana malamin ya faɗa ko ya faɗa ba? Sheikh Ahmad wa ya ce sai bindiga ta tashi dam, na ce kai ya haka Malam Idris? To salamu alaikum, sauka lafiya. Ya ce Allah ya taimaka bai kashe kowa ba, amma da duman tana nan har yanzu a hujja. Don Allah ni kaɗai na ji. To ina kake yaushe zan amintu in ce zan je masallacin ka in je in yi hayaniya? Ni ba hayaniya nake so ba. Mukabala kuma tana nan, ka zo mu yi mukabala in Allah ya yarda. Yadda kake cewa babu wani abin da zai same mu, kuma ba wanda zai same ka. Amma abin da muke fata shine mutane za su gane gaskiyar magana. Mu muna kan mazhaba ta Malikiya. Inda muka fahimci cewa Malikiya ta samu saɓani da abin da ya tabbata daga sunna, za mu ajiye Malikiya mu yi aiki da sunna. Wannan ita ce mazhaban da Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ya mutu a kai. Yanzu kana maganan sallama ɗaya ɗin nan, wallahi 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 ba ku bi na bashin rantsuwa wannan littafin.
Mun zo gaishe ka ne, na ce ta menene ni kadai, ga mota ta na aje, zan shiga gida kuma fito, haka nake tafiya kasuwa da ko ina, haka nake tafiya, menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan gure, ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta huda min darduma. Na ce me ya haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ta. Ya ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, da Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta su da ba ne wannan magana. Ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni ka zo. Na ce a ai, ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida. Ya ce wallahi bai. Muna karatu masallacin biyu ke a yanzu, shi ma ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gari, masu mishi gadi. Mas'ala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma gashi har yanzu yana nan yana da'awar, yana wa'azi. Wallahi Abu Wahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda ya sai wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka, in ka jawo rigima shi ke.
Da zo da abun rikodin sai aya masallaci na.
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Yawwa.
Wannan
Na san dai sun san dai cewa duk wanda na irga musu nan, alhamdulillah kowa ya san mun yi muƙabala da su a nan Bauchi.
Kai, akwai wani ɗan Tijjaniya ma, wani Ahmad.
Na'am.
Wani ɗan Tijjaniya sunansa Ahmad, ya zo nan saman masallaci na, mun yi muƙabala da shi akan carbi.
Na'am.
Har ma aka dinga masa ihu ya rasa mai.
Eh, ah, wance billahi. Ah, wato wato kare kansu ne kansu je, domin gashi nan su ma sun shaida ga malamin sa ya ce yana yawo da bindiga.
To eh, kan
To kansu bindiga ta tashi da su.
Yawwa. Yawwa, to kaga
Su ne ma wanda ya kamata a fi ba su tsaro ma kenan.
Very good, very good, Sarki Zaki.
Na'am.
Wato kaga alhamdulillah, idan ka saurari shi wannan, shine ake ce masa Sheikh Talha. Sheikh Talhan nan shine wanda ya yadda da cewa a zo a yi muƙabalan nan da Malam Idris. Shi ya fara aika masa gayyata, ko Malam Idris ɗin ya amsa wannan gayyata.
Na'am.
To shi wannan Malam Talhan akan waɗannan batutuwa da suka sake a yanzu, kaga ai ya fi Malam Idris gaskiya in dai akan abin da ya shafi wannan ƙadiyya, akan abin da ya shafi wannan mas'ala. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda batutuwan da ya sake ɗin, kaga ai ya yi adalci, kuma duka yadda abun ya faru haka ya sake magana ɗin. Sannan kuma kaga ya yi batu akan abin da ya shafi waɗannan abubuwa da Malam Idris wato yake so a yi, sai ya faɗi hujjarsa ta cewa a'a, shi ba zai je wajensa ba, sai ya kawo dalilinsa mai ƙarfi wanda ya sa ba zai je ɗin ba.
Na'am.
Kuma dukkan wanda ya saurari wannan dalilin, kaga ai dalili ne mai ƙarfi. Ya ce hujjarsa ta farko, saboda Malam Idris ya ce akwai wanda ya je aka masa ihu.
A ba zan je.
Kaga kuma ya ce mutanensa suna da tarbiyya, to amma mai tarbiyya shine mai ihu kuma? Kaga wannan ita ce na farko. Sannan na biyu ya ce sannan ga maganar ishin bindiga da aka je aka harba a wani waje. Ya ce to wannan harbin bindigar nan, kaga gaskiya shi ba zai jefa kansa a cikin halaka ba.
Gidan malamin ka fa, in gidan malamin ka.
Yawa inda malamin ka to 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 yawa, to ka gani ya ce wala to ka gani ya kafa hujja.
Ka buga ka huda masa. To na ga makiyinka. Gidan malamin ka fa kaya ka buga masa bindiga na wanda
Yawa, to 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 ka gani, to ka gani kuma wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ya ce kar ku jefa kanku a cikin halaka. Kaga wannan bawan Allah ya kafa hujjoji wanda dukkan wani mai hankali zai iya kama kansa, zai iya kama hankalinsa. Amma da misali bai kawo waɗannan abubuwa ba, to ina kyautata zato ko ya gayyace su gidan ma suna iya zuwa. Kuma fa ni yanzu na ji ma inda jiyan suka faɗa suna cewa Izala ta ba su izini su je inda ma yake ɗin. Na ji wannan zantuka ɗin. Na ji wannan zantuka ɗin. Eh, ƙwarai da gaske. A hakan ma akwai wani something Sheikh Salihu Al-Burhan, something Sheikh Salihu Al-Burhan. Wannan na ji ya faɗa da kunne na, na ji inda yake faɗan haka. To kuma kaga a ce muƙabala a biyo ka har gida irin wannan, a kama waje, a ɗauki ɗawainiyar komai, a zo kuma a ce ka ƙi zuwa. Kai, wannan abu wallahi, wannan abu ba yadda za a yi duniya ta fahimce shi akan wannan abu, babu yadda duniya za ta fahimce shi. Gaskiyar magana kenan. Mu je gaba, Sarki Zaki, na kusa na da ƙarshe. Eh, shi a cikin dalilansa ne yanzu dalilan.
Abinda duk ya faru da ni a Gombe bai zama mun darasi ba. Da kyar fa aka fitar da ni a filin Gombe. Wurin ya cika ba masa katsinke, yan ɗariƙu ne, yan shi'a ne, yan gargajiya ne, kowa ya cika ƙofar Sarkin Gombe ba masa katsinke. Na hau kan platform. Ina hawa sai Isa Ali, tsohon minista, sai ya miƙe ya ce ga Sheikh Idris Abdulaziz daga Bauchi, ya zo ya wakilci Dr. Hadi ɗan gidan Shehu Ɗahiru, shi ba zai samu zuwa ba. Wala sai zufa ya karyo mini, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ga kaman bana gani, ga mutane a gabana sai na gani kaman kwari kwari ne. Kuma kai ka zo har nan Isa Ali ka gayyace ni, ka kawo min takarda, baka ce zan wakilci wani ba. Kuma yanzu ko shi Dr. Hadi din da in aka ce masa ni dan wakilce shi sai ya dashi kansa. Wannan hada guri ne. Da ya gawa maganarsa da na tashi na ce ba haka aka yi ba, ƙarya ne. Na ce ni ba ɗan ɗariƙa ba, a wuri na ɗariƙa ba addini ba ne, ya zan yi wakilci ɗan ɗariƙa? Haba, dama ɗan ɗariƙa sun cika a wurin. Kawai kuwa sai ɗauko makami, ka ci kazanka, ka ci kazan, kawai da wuƙaƙe. Billahi wani hadisi sai da ya soke da wuƙa a nan ina kan membari.
Sai da an yi gumurzu ya kai na minti 15 kafin a sauko da ni ma daga kan mimbarin. Suna nan sun kewaye da wuƙaƙe, suna ashar. Da haka da haka akwai 'yan da'awa ɗin da suka zo muke muƙabala da su, 'yan kwanta-kwanta, 'yan su labbo. Wallahi su ne suka dinga tuɓe rigunansu ana buga in buga da su, suna haka ana dukansu, ana kai musu wuƙa. Wallahi da haka suka fitar da su, kai ni wani gida suka ɓoye ni. Da ƙarfe 2 dare aka fito da ni daga Gombe. Billahi allazi, ai ga su malam yawa, ai da su muka je. Mota ta ma lokacin wata Nissan ne so ne, sai da aka ɓoye ta za su kona ta. Duk wannan fa a gabana akai. Kuma a lokacin an gayyace ni da kan maganar shari'ar nan da ta taso, guguwar shari'a ta taso daga Zamfara. To aka gayyace ni cewa me dan je in faɗa kan abin da ya shafi shari'a. Kuma an gayyace ni a matsayina na Idris Abdulaziz. Ba a gaya mun zan wakilci wani ba. Kuma ka zo ka ce wai na zo ina wakilcin wai Dr. Hadi dan gidan Shehu Dahiru. Wannan cin amana har yaushe. Kuma Isa Ali yayi wannan abu. Kuma bayan an mun haka, mutanen Gombe suka dinga zuwa suna mun jalje. Malam kai haƙuri abin da ya faru da kai, kai haƙuri ba mu ji daɗi ba. Har maganan da nake Isa Ali bai mun jalje ba. Har zuwa yanzu in ya mun Allah tsine mun. Jalje. Kuma shi ja wannan abu, kai ka gayyace ni, kai ka kama mun wannan gada, aka nemi a kashe ni. Amma ko jalje, ko jalje. Amma mutanen Gombe mota mota suka dinga zuwa. Na malam kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Ai godiya da malama da aka tsayar da kai. Kuma shine yanzu wannan nasun, wannan draman da suka shirya, wai za su nemi guri a multipurpose. Wai in ce ni. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daidai yawo da hankalinku. Kuma takardar da suke yada social media, da Allah kun ga maudu'i, kun ga topic a ciki? To wani irin muƙabala ne ba topic dan Allah? Me yasa ba ku tsoron Allah? Yanzu in naje ma to a ɗauka naje akan me da tattauna? To in na sa hannu Allah tsino mai ƙarya. Allah sa an kun ji ku ce amin, mala'iku su ce amin. Ga wanda ya kawo takardar nan. Kai, kai, na karɓi takarda a wurinka? Na karɓa? In kai ƙarya Allah tsine maka. Na karɓa? Ne ban karɓa ba. Ni ka shiryo drama da hayani har saurare ka ina wani sa hannu? Yanzu ka shiryo drama har saurare ka. Trash. In sa in kalli wallahi ko buɗe ta ban yi ba. Nace kai da ka karɓa je ka san yadda kai da ita. Shi ma da ya kawo bai ganni ba. Yau da ku shiryo drama ku kawo mu. Na san dama sun shiryo dan su yi wannan ƙaryar su ce ai na karɓa ha na sa hannu. Kuma tunda dama maƙaryata ne. Ka san wallahi idan mutum bai tsoron Allah, kai duk mutum da ya samu illa a aƙidarsa da manhajinsa to dole sai yayi ƙarya.
Doctor bai karɓi, amma ya aka yi aka karanta aka gane cewa ba za ni maudu'i ciki ba.
To yawa, wato ka gane ko?
Mm.
Waɗannan fa dalilai ne da Malam Idris yake bayarwa akan rashin fuskantarsa wannan muƙabala.
Mm.
Kuma yana so ya haska wa duniya ba a bi ƙa'idojin da ya kamata ba, shi ya sa ma bai halarci wannan muƙabala ba. To amma sai dai ‘yan uwa, abin da nake so mu ɗan fahimta bisa adalci.
Na'am.
A dangane da abin da ya shafi waɗannan maudu'ai fa, Malam Idris ya san fa maudu'an. Ba fa wai bai san maudu'an nan ba, tuntun ya san maudu'an.
Okay.
Kuma ko mu da ba mu za a yi muƙabalan nan da mu ba, mun bibiyi waɗannan abubuwa ko muna jin maudu'an nan ana faɗan su.
Mm.
Na farko, kaga an yi batun rawani, an yi batu akan sallama ɗaya da sallama biyu, an yi batu akan sake hannu, an yi batu akan abin da ya shafi mashaba, sannan kuma watan an yi batu akan abin da ya shafi wato ajiyarwa.
Mm. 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 Mm.
To, amma waɗannan abubuwa guda uku su suka fi yawo, da shi sallama ɗaya, sallama biyu, sai kuma abin da ya shafi rawani. Ya kamata a ji wannan, sai abin da ya shafi sake hannu a cikin sallah. Waɗannan abubuwa su ne waɗanda suka fi yawo, kuma na san Malam Idris yana sane da wannan maudu'i.
Na'am.
Wannan maudu'in an ci gaba da tallata shi a ko'ina, wanda ba da mu za a yi wannan muƙabala ba, amma muna bibiya mun kuma kiyaye hakan. To amma ina mamaki kuma lokacin da yake nuna cewa ba a ayyana maudu'i ba, to ban san ko manufarsa yana nufin cewa ba a zo masa da wannan maudu'in a rubuce ba.
Na'am.
To ko da ke Na ji an ce an kawo masa takarda. To ai kaga bai karɓi takardan ma ba, balle ya san cewa ko maudu'in tana rubuce a cikin wannan takarda. To kaga ai in ma maganar rubutu ne, to da ya karɓa sai ya duba sai bai ga wannan maudu'an ba. To a nan kuma yana da ƙorafi. So amma dai batun ita ce, a gaskiyar magana, a iya kyautata zatonmu, Malam Idris, kaga ai addinin Musulunci akwai fiskoki na jihadi da yawa. Na san cewa duk abin da ya shafi jihadi, a iya kyautata zato na, a shirye in dai ta kama jihadin ne zaka iya fita kuma zaka iya yi, a iya kyautata zato na in ta kama.
Eh,
To wannan wani ruɗani ne wanda aka shigar da al'ummar musulmi a cikinsa, wanda a sababinka idan ka je ka faɗi gaskiya, ka faɗi daidai, al'ummar musulmi da yawa za su ɗoru a kai. Ina gani fa da ka halarci wannan ita ce mafita, kuma duniya za ta fahimci cewa ka yi abun da ya kamata ka yi. Maganar iya tsarin wajen da yadda na fahimta, sun tsara wajen nan da kyau. Kuma idan ka lura, Sarki Zaki, yadda suka tsara abun, an ajiye masa har wajen zamansa na musamman.
Sosai.
Gashi nan kuma babu wani alamar na cewa wuri ne da za a iya walakanta shi a wajen, a yadda na fahimta. Kuma yadda na ji sanarwar nan, akwai jami'an tsaro har ma na federal, wanda suke na federal ma a wajen. So kaga iya fahimta ta, kamar babu wani alama na tozartawa a wajen, a iya yadda na fahimta. So saboda haka kawai ina gani, Malam Idris, wannan fa ba uzuri ba ne.
Sam.
Kai da kace ka amsa wannan gayyata, ina gani fa da ka halarta din shine kawai abun da zai gwada wa duniya lalle abun da yake tare da kai gaskiya ne. Shi yasa mu a irin namu fahimtar, wato waɗannan mas'alolin, Sarki Zaki, mas'alolin nan da ya yi magana a kansu, magana ta gaskiya ba zai iya fitar da kansa ba, saboda dukkan abun da ya tauna a kansa akwai dalilai, akwai dalilai na yin su. Kaga wannan rawanin hadisai ne rututu a Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi na Saito. Ta yaya zai yi da waɗannan hadisan? Wannan ita ce kawai babbar maganar gaskiya. Sannan abu na biyu, idan ka koma ɓangaren wato sallama, akwai hadisai da suka nuna sallama ɗaya, akwai sallama biyu, akwai ma uku. To ya za ka yi da waɗannan hadisan? So ala ayyi halin, haka waɗanda suke batun sake hannu, akwai hadisin da suka dogara da shi akan sake hannu. Sannan kuma akwai yadda suke kallon waɗannan hadisai na qabdu ɗin da irin su yadda suka fahimci waɗannan hadisan. To shi ma ya zai yi da wannan? Muhallu shahid fa, wata mas'ala ce da Malam Idris da ya fahimta, ba mas'ala ce fa wacce al'ummar musulmi za su tsaya ma suna ɗaga muryansu a kai ba. Wanda wato manufa mas'alar sake hannu da kama hannu da mas'alar sallama ɗaya, sallama biyu, sallama uku, duk wannan babu wata matsala a ciki. Wallahi ba abu ne wanda al'umma za su shagalta da shi ba. So amma ya dunkule waɗannan abubuwa da su ya hukunta su da cewa ƴan bidi'a kuma ƴan gargajiya. So amma kuma an wayi gari yana ƙoƙarin ya tura cewa shi bai ce rawani bidi'a ba, bai ce kaza bidi'a ba, amma kuma ka ce musu ƴan bidi'a saboda wannan abubuwan da suke yi, ka ce musu ƴan gargajiya saboda waɗannan abubuwan da suke yi. To ai kamar abunda ko ka ce kaza bidi'a ne ko baka faɗa ba, cewar ka ƴan bidi'a saboda waɗannan abubuwan da suke ya hukunta cewa kenan bidi'a suke aikatawa. Saboda haka da zuwa kawai za ka yi muƙaba, kaga alama ne na cewa fa yana tunanin tun a wannan wajen yana janye maka, yana janye maka, yana shi yasa na taɓa faɗa.
Na'am.
Malam Idris idan yana so ya janye akan abu bayan ya gano ya yi kuskure akan abu, bai fitowa ƙarara ya ce maka ya gane kuskure ne, sai dai ya yi ƙoƙari yana canza maganarsa a hankali, yana canza maganar a hankali, ya ɗauka mutane ba sa fahimtar menene. Kuma a lokacin da kake saka waɗannan maganganu, malamai ne suke sauraron ka. Akwai malamai a sassan ƙasar nan da yawa wanda suna jin abubuwan nan da kake faɗa. A lokaci guda kuma ka zo da kanka kana muzanta kanka akan zantuka ɗin.
Na'am.
Saboda haka har a yanzu fa dama tana nan a gare ka, Malam Idris. Muƙabalan nan ana iya yin ta. Wato har a yanzu akwai dama, ana iya wannan muƙabala. Za a iya wayan gari a inda kake, kana ɗakinka ba kowa ma a wajen, ka zauna a ɗakinka, Malam Ɗalha yana ɗakinsa, a yi wannan muƙabalan.
Wallahi ai.
Ina gani wannan ita ce duk wanda ya ki wannan tsarin. Kuma Sarki Zaki, kaga alhamdulillah muna daga cikin da muka ba da shawari kamar yadda ka faɗa, a yi irin wannan tsarin, a yi irin wannan tsarin, domin ita ce adalci, kar a je wajensa, kar a je wajensu.
Na'am. Na'am.
Kuma ta ɓangaren su sun yadda da wannan tsarin a matsayin shine adalcin. To kaga mu a wajen mu su suka yi daidai, mu a wajen mu su suka yi daidai.
Haka ne?
To saboda haka yanzu to bari mu sake ba da wani tsarin. Tunda wannan abun ya gagara, to ga shawari, ga shawari.
To. Na'am.
Malam Idris, ka zauna a ɗakinka, tunda kana tsoron fita jihadi cikin tafarkin Allah, ka zauna a ɗakinka. Idan ka zauna a ɗakinka, su ma su zauna a ɗakinsu. Wannan ita ce. Kai a lokacin da za ka yi muƙabalan nan, in yaso ba kowa ma, har matanka ma ka kore ta a wajen, har matanka. Kaga ƙarshe kenan.
A samu kowa.
Ɗanka, eh, kar ma ya kowa ya zauna a ɗakinka, kai kaɗai ɗinka. Malam Ɗalha shi kaɗai ɗinsa.
Eh.
Sarki Zaki, wannan shafi naka ya zama daga cikin shafin da za a tattauna a kai.
Na'am.
Idan misali, idan ma suka ce,
A dai ko ina ne ma za su iya ko ina.
abin da yasa ka ji na gaya maka haka, bari ka ji. Abin da yasa ka ga na gaya maka haka.
Na'am. Na'am.
Wannan shafin ni a iya kyautata zatona shine wanda za a iya samun adalci a ciki. A yi haƙuri, ba ina cewa sauran shafuka ba za a yi adalci ba. Ka san yanzu ka ga ɓangare guda biyu ne, kuma ƙarshe duk inda za a tafi, idan wani shafin aka je aka hau, wani zai ce a wannan shafin suna tare da nan sashen, wannan shafin za su ce wannan suna tare da wannan ɓangaren.
Eh.
Ka gani ko? Amma kaga a wannan shafin naka, shafi ne da ake kawo dukkan ɓangarori. Kaga yan Shi'a suna zuwa nan, kaga yan ɗariƙa suna zuwa nan, sannan kowane ɓangare ana barin su zo su gabatar da karatunsu a wannan shafi.
Na'am.
Jiya sarki za Allah ya saka maka, ai jiya na ga ka ɗauko abun da ma yake faruwa, na ga ka ɗauko abun da yake faruwa.
Sosai.
Yawa, so kaga saboda haka su zaɓi misali a sa alƙalai in za a zuba wanda za su shiga tsakani, yawa wanda za su shiga tsakani, a sa wanda suka yadda da su su zayyana abunsu, a faɗa ta ɓangaren Malam Idris waye yake gani, a fito da wasu dai.
Sosai. Wallahi lokaci zai yadda mana ba.
Na'am?
Kace lokaci ba zai yadda mana ba gaskiya.
Ya.
Jama'a da za mu roki shehi mu roka don Allah mu ci gaba da wannan ko da gobe ne ma.
To Allah ya samu dace. So saboda haka insha Allahu babu wata matsala, insha Allahu zuwa gobe in Allah ya sa muka samu dama din sai a ɗora daga inda aka tsaya. Amma dai gaskiyar magana ita ce, shawarin ita ce mafi ficin mafita na ƙarshe. Malam Idris, ka zauna a ɗakinka kai kaɗai, ko matanka ma kore ta a wajen. Malam Ɗalha, zauna a ɗakinka kai kaɗai, in ka ga dama ‘ya'yanka ma kore su a wajen.
Na'am.
Muna sauraro, duniya za ta gani kuma duniya za ta yi hukunci. Wannan ita ce ƙarshe. Duk wanda ya noƙe akan wannan, duk wanda ya ƙi wannan, to mun tabbata dama kawai duk guje-gujen na yawa, dama muƙabalan ana guje mata ne kawai.
Baya so.
Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan ita ce option na ƙarshe, ita ce kawai ƙarshe kenan, babu fitina in Allah ya yarda, babu wani rikici a cikinsa. Allah Ubangiji ya samu dace insha Allah. Sarki Zaki. A gani waɗannan su ne sabon.
Allah ku ya appointment ne. Da ya kamata mu buɗe layi kowa kawo opinion shi. Sannan shayi na sauran bidiyo sama ɗaya ma ba saka ba.
Gaskiya ne.
Ba ɗaya. Amma dan sannan kuma na shayi haƙuri in ya samu kamar irin wannan lokaci za mu fito mu zo mu ci gaba.
Gaskiya.
Ko kuma ranar karatun shehi insha Allah, amma gobe muna da dama insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Ina.
To babu laifi sarki zaki, Allah ya samu dace.
Amin shehi na.
Masha to Allah ya samu dace, Allah rufa asiri. Gode ƙwarai da gaske, jazakumullahu khaira. Allahumma zidna ilman nafi'an wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa la yurfa'u wa du'a la yustajab. Allahumma zidna ilman nafi'an wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa la yurfa'u wa du'a la yustajab. Sarki zaki, Allah ya kara ɗaukaka alfarman sayyidina Rasulullah.
Allah ba na gode.
Amin ya.
Shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Ahmad Imam kenan a yayin da ya fito ya fasa ƙwai ya zayyano wasu dalilai wanda yake nuna cewa su ne hujjojin da ya hana Dr. Idris Dutsen Tanshi zuwa taron muƙabalar da aka yi, inda aka share awanni ana jiran Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙaraso wajen wannan muƙabala don a tsage gaskiya akan abubuwan da yake tuhumar su 'yan izalan Jos, wanda yake nuna cewa 'yan izalan Jos suna guda ƙauyawa ne, 'yan bidi'a ne, Ba su da ilimi da sauran maganganun da ya faɗa akan abubuwan da ya zayyano, ya ce wa'annan su ne dalilan da ya sa ya faɗa haka, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙi zuwa. An ji hujjojin da Sheikh Ahmad Imam ya bayar, wanda su ne suke nuna cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gudu ne kawai, ba zai iya zama muƙabala ba da sauransu. To Allah ya nuna mana gaskiya, tare da fatan Dr. Idris Dutsen Tanshi zai yi ƙoƙari ya ƙara amsa muƙabala ta zaman muƙabala na biyu, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman Izala ya nema cewa duk inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake buƙatar a zauna muƙabalar, lalle yana roƙar ragowar malamai da manya-manyan malaman Izala su yadda su amsa kawai, su amsa a je a zauna duk inda yake so a zo a zauna muƙabalar nan, ai a yadda kawai a bi shi a je a yi. Idan Allah ya sa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayyana inda yake so a yi wannan muƙabala, Allah ya kai mu lokaci, kuma Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, Allah ya bayyana gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.